Assalamu alaikum. Wannan magungunan da nake ɗaukan muku da shi a yau, wannan shine wanda idan gaban mutum ya ƙanƙance zai yi amfani da shi, wanda da izinin Ubangiji zai samu biyan buƙata. Wannan kuma wanda yake saurin kawowa ba tare da ya iya biya ma iyalin shi buƙatar shi ba, to da yardar Allah zai yi awa 1 cif yana biya ma iyalin shi buƙatar shi, wanda idan bai yi wannan awa ɗayan ba, idan ya yi amfani da maganin nan, za mu dawo mishi da kuɗin shi. Sai ka gwada za ka san na ƙwarai. Waɗannan magunguna namu ingantattu ne, wanda idan ka yi amfani da su, da yardar Allah za ka samu biyan buƙata. Idan kana da hali, idan kina da hali, ku garzayo ku sai wannan maganin domin biyan buƙata. Uwar gida za ki iya siya ma mai gida, mai gida kai kuma za ka siya don buƙatar kanka da iyalinka baki ɗaya. Sai an gwada za a san na ƙwarai. Wannan shi wanda baya iya biya ma iyalin shi buƙata nan da nan ya kawo. In Allah ya yarda, idan ya yi amfani da wannan spray ɗin, sai ya yi awa 1 cif yana biya ma iyalin shi buƙatar shi. Wannan kuma akan matsalar maza masu ƙanƙancewar gaba. Idan ka kasance kana ɗaya daga cikin wa'inda yake fuskantar wannan matsala, sai ka zo ka yi amfani da wannan maganin na ƙanƙancewar gaba, wanda da yardar Allah za ka samu biyan buƙata. Shi kuma wannan akan wa'inda suke saurin kawowa ne ba tare da sun biya ma iyalinsu buƙatarsu ba. To idan ka kasance kana ɗaya daga cikin irin wannan namijin, sai ka zo ka sai wannan spray namu, da yardar Allah za ka samu biyan buƙata. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin waya kamar haka. A duk inda kuke a faɗin duniyar nan, maganin ku zai zo ya same ku har inda kuke. Na gode.